Da PDP ta ce za ta tafi convention, wasu kotu suka hana su, sai wasu kotu kuma a Ibadan suka ce ku je ku yi convention ɗinku. Kotu kuma ba ta fin kotu. In ƙaramin kotu kamar High Court sun ce a yi kaza, wani ma ya faɗa, za ka iya zaɓen wanda ka gani ka tafi, tunda ba Court of Appeal ba ne kuma ba Supreme Court ne ta hana ka ba. To a wannan lokaci ita jam'iyyar nan ta PDP a ƙarƙashin Damagun, Damagun was a substantive yardadden shugaban jam'iyya ne wadda ita INEC ta yarda da shi. To da shi da executive ɗinsa suka taru suka ce sun kori Anyanwu, sun kori Abdulrahman, sun kori Bature, sun kori waye, duk suka ce sun faɗi sunayen mutanen da suka ce sun kore su, wanda a wannan lokacin tunda su ne shugabanni yardaddu da INEC ta yarda da su, duk abin da suka faɗa na cewar sun kori wa'annan mutane ya tabbata, tunda kafin a convention aka kore su. Jam'iyya kuma ta je ta yi convention. Da jam'iyya ta yi convention, abun mamaki, sai aka wayi gari waɗanda aka ce wai an kore su sai suka yi appealing zuwa Court of Appeal. Ku fahimci wannan magana. An je Court of Appeal, sai Court of Appeal ta ce mun rushe zaɓen ku na Congress da kuka yi a Ibadan, amma waɗanda kuka ce kun kore su a jam'iyya sun tabbata korarru a Court of Appeal, sun tabbata korarru a jam'iyyar PDP. Court of Appeal ne fa ta faɗa. To an ce an kore ku, still sai kuka zo kuka sake haɗuwa kuka yi convention. Kuma waɗanda aka ce an kore su, da su Anyanwu da shi Abdulrahman ɗin da su wani waye duka, aka ce wai kun yi convention, kuma wai har INEC ta je har ma ta ɗora ku akan portal, ta yarda da ku ne shugabanni. Jama'a, ina maganar da ita Court of Appeal ta ce ta yarda da korar ku? A ina aka ba su pardon a jam'iyyar da har ma za su je su yi convention? Su waye suka ba su pardon da za su je su yi wannan abun nan? Ya ɗaure mutane kai. Saboda haka duk wani wanda yake da ilimi da wayewa ya san ko me yake faruwa.
Jam'iyyar ADC.
ADC, ita ADC ai lokacin da mutane suka shiga, shugabannin executive ɗinsu aka kira da suka yi resign. Ba ta da wasu shugabanni banda David Mark da Aregbesola. Sai sun yi convention ne za su mai da guraben waɗanda suka yi resigning. Kuma sun yi resigning, an kai takardu aka ce a INEC. INEC sun yarda, sun bar waɗannan mutum biyu suna gudanar da jam'iyyar kafin a yi convention. In sun rubuta wasiƙa INEC, INEC tana karɓa. Duk abu da suka gaya wa INEC, INEC ta yarda. Sun rubuta wa INEC za su yi congress a ward, state, ward, local government, state da kuma national convention. Duk INEC ta yarda. Dare ɗaya kawai da daddare sai ku ce kun cire sunansu, su ba shugabanni ba ne. Kuma har INEC ta fito ta ce ko su wancan gefen ko wannan gefen, duk wanda ya je convention ba za ku je ba, ba ku yarda ba. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a, ya kamata mu shiga hankalinmu, ya kamata mu shiga hankalinmu. Ba za a dinga yawo da hankalin 'yan Najeriya akan shari'a ba, ba daidai ba ne.
Amma me hakan yake alamtawa?
Ina nuna maka cewar zalunci, in ka yadda.